Haba, mutum dan tsiya saboda girman Allah.
Allah ki haƙuri.
Wani irin Saudatu, dan Allah ki haƙuri.
Akwai abu da nake son faɗa ne.
Kai dai a tsaya, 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 tsaya.
Sai na sake ki, Saudatu, akan hanya zaki fito kina taya sai na sake ki. Rayuwar nan haƙuri ake yi da shi. Kina gani a wannan lokacin da muke ciki, abinda Allah ya riga ya bani shi nake kawowa nake.
Wallahi ban gama halukin dai isa ya komar da ni wannan gidan naka ba.
Haƙuri ake yi da rayuwa. Abinda Allah ya riga ya hore min shi ne nake ɗauka an baki.
Kai yanzu da bana haƙuri da kai, ai ba za a ganni a haka ba. Ka dube ni sama da ƙasa, ba ajin ka bace ba. Haka ne haƙuri.
Gidanku aka bani ke na auro ki dan mu zo mu zauna lafiya da ni da ke. Yanzu ki duba kin zo kin fito.
Ai ban san abin da zan tarar ba a gidan.
Ki zo mu koma gida.
Wani irin mu je mu koma gida? So nawa ina haƙura, ina haƙuri da kai, ka canja ne? Wallahi wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Ban ga wanda zai kuma da ni wannan gidan naka ba. Dan zauna a gidan ka, wannan koma gidan iyaye na.
Ba magana kuɗin cefa ne ba ne da kayan abinci. Mu je cikin sosai a gyara. Ai ba zai gagara ba. In kin kula kaf unguwan nan, wani mai gidan ne ake zuwa ake shiga da ɗan motan kayan abinci gidan nan?
Idan ka ƙara ma ba zai wuce ₦300 ba.
Yanzu ki duba ki ga mutane suna a malam, issue ne na cikin gida. Mata ta ce muna yin magana ne.
To kuma ko iyalin ka koma gida a sasanta
Za mu koma, ba komai.
Haba, bai kamata ba. Hukuma cikin gida ku sasanta, ba mata ka bace ba.
Ba gaba, dan Allah ki zo mu koma. Malam, mata ta ce, dan Allah. Nagode, nagode, mata ta ce ayi haƙuri.
Gaskiya bawan Allah, ya kamata ku shiga ciki ku sasanta, bai kamata ku fito nan a waje kowa na ganin ku ba kuna faɗa.
Ba komai, mun gode ko? Nagode.
Kai da Allah baka ji kunya ba. Iyali na ce, iyali na ce, ina ya layin na.
Wani irin kunya?
Iyali na ne, iyali na ne.
Auro ki fa ne, a gidanku aka bani kenan auro ki.
To ai ni ban san abin da zan tarar a wannan gidan naka ba, shi yasa na aure ka.
Salamu alaikum.
Aminu alaika salam. Inna lillahi wa inna.
Bawan Allah.
Malam.
Hanya ba kyau.
Iyali na ce, muna issue ne na cikin gida.
Me yake faruwa ne ka zo nan sai tartsatsi kake da iyalinka akan hanya?
Iyali na ci, issue ne na cikin gida muke yi.
To ai na cikin gida ba ya ga cikin rumfa ba?
A karka damu malam, za mu sasanta, karka damu.
Kai baiwa Allah, me yake faruwa ke tunda shi ba zai gayan ba?
Kaga ni da yau gidanmu zan tafi, wallahi sai ya sake ni. Kai ka taba jin inda aka ce maka ana cefane ₦300, 300 me za ta yi min?
300?
Akan hanya yake faɗan wannan magana.
Kai yanzu bawan Allah, saboda zalunci da cin amana ka zo ka dinga bata.
Malam, karka damu, iyali na ce.
Wai Na bi tattauna da gudu.
muna tattaunawa ne.
Ni fura ce da zan damu. Kai bari ka jin gaya ma abinda zan baka shawara kawai shine babu cuta babu cutarwa. Yauwa, ka sake ta saki uku wanda kawai har abada. Akwai mata suna nan ranka takab da yawa birje kamale da fiye wata. Yauwa, zan kama su, wallahi sun fi dozin duk, sai ka aure su in dai kana da kuɗi.
Masha Allah, wallahi ta fi nono fari.
Ni fa dama na gaji da halinki.
Ka sake ta saki uku.
Ni fa na gaji da wannan abubuwan naki dama, Saudatu. Na gaji da abubuwan nan naki. Kin ga Saudatu, na sake ki saki uku kawai ki ji.
Awa ba, dan Allah.
Ni kuma na aure ta aure uku.
Aure nawa?
Aure uku.
Gidan nawa za a zo?
Aha.
Haka haka ake aure.
Banda kan an riƙe miki.
Kaga mai sona, kaga wanda yake sona.
Ai tun da kai shashasha ne, ni ba shashasha bane. Eh, tun da kai dan wagai rabu ne, ni dan gantasho ne. Yauwa, dan kan katanga ne, duk inda ta faɗi sha ne.
Ko da kai ka fi kowa aure, anan ake yin auren, anan da aka yi auren a ƙofar gidana.
Kai yanzu wannan zanka da zaka saka? Aikin banza, ka biyo shedan, ka biyo ni in don haɗa ka kinga mu je. Ai saki ko wasa ne ya saku wallahi.
Kaga.
Eh?
Dama shi ya dace.
Malam.
Me faru?
A ba zai yi ba gaskiya.
Mai
Ya za?
Wa, ai saki ya saku.
Mu je. Yauwa. Kaga ya ka ringa biyo mutane.
To.
Ja gaba yan mata, sarauniya yan mata.
Kaga in na yadda shege nake, Allah sai ka rara.